Bismillahir Rahmanir Rahim. A bisa ga doka ta wannan ta tsari wadda ta tanade mu yi wannan announcement, doka ta huɗu ta Zamfara State Independent Electoral Commission. Na hito na ba da wannan sanarwa cewa za a yi zaɓen local government wanda ya shahi local government chairman da kansiloli. Za a yi shi 16 ga watan a November. Insha Allah, 16th of November za a yi zaɓen kansiloli da ciyamoma da kansiloli. Za mu fara zaɓen nan da safe on 16th of November da ƙarfe 8, za mu ƙare shi kuma da ƙarfe 4 na yamma. Haka za mu fara sai da forms na wayanda ke da ƙudurin su yi takara. Za a fara sayar musu da forms daga 25 na watan Oktoba har zuwa 1 ga watan Nuwamba da sai da forms ɗin nan da maida su. Insha Allah wannan shine abin da za mu notice ɗin da muka bayar yanzu. Za a hito da ƙa'idoji wayanda su za su parties za su yi amfani da su wajen cika forms ɗin da sauran information wanda ya kamata su sani nan ba da daɗewa ba, nan gaba kaɗan insha Allah. Ko wayanda ke riƙe da mukamai na siyasa, duk wanda ke da ƙuduri na ya contesting na office na kansila ko chairman, to dole ne ya sauka ya yi resigning na appointment nashi kwana 30 kafin soma wannan zaɓe ɗin. Dama wannan zaɓen mun ce za a yi shi 16 ga watan Nuwamba, don haka duk wanda zai yake da ƙudurin ya contesting, to ya zama wajibi gare shi ya sauka bisa kowace irin kujera ce yake, ko ta aikin gwamnati ce ko ta siyasa ce, ko wace irin aiki ne yake daɗa, gwamnatin jiha ce ko gwamnatin tarayya, dole ne ya sauka bisa ga wannan kujerar aƙalla kwana 30 kafin wannan ranar da za a yi zaɓe ta 20 ta 16 ga watan Nuwamba, in Allah ya kai mu.